Ne wanda ake cuɗanya shi da ja, kuma ana cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama mai tataccen fari ne, babu wani abu mai launin baƙi a jikinsa sai a gashinsa da kuma ƙwayar idonsa. A al'adar fararen mutane ko jajaye, za ka samu hammatarsa akwai duhu, amma banda ta Annabi sallallahu alaihi wasallama, sai dai shi kaga yana tashin haske, babu gashi, sallallahu alaihi wasallama. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad.
To, alhamdulillah, kun ji wani bayani ɗan takaitacce amma mai tsada akan launi na shugaba sallallahu alaihi wasallama. Kuna ji, aka ce launin shugaba fari ne wanda aka cuɗanya shi da ja. To, ɗan uwa, sai a kintato a zuciyanki ko a zuciyanka, ka kintato ya wannan kala zai kasance. Abin da sai wanda ya gani. Allah ya nuna mana wannan launi na shugaba sallallahu alaihi wasallama. To, insha Allah za mu tafi a ga tsaraba ta biyu, wato Asaida Hafsat, babban malama a wannan makaranta, wanda take ita ce malamin babban aji, wato ajin ya albarka, ɗan guyan guyan ɗan aji ɗaya kenan. Allah ya saka mata da alkai. Ita ma ta kunco tsaraba za ta ba mu. To, za mu saurara mu ji ya sai da Hafsat.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wa sallallahu ala nabiyil karim. Hasken jikin Annabi sallallahu alaihi wa sallama, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Sayyidina Jabir da na Abdullahi Al-Ansari, ya tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama, ya ce, "Ya Rasulallahi, ba ni labarin farkon abin da Allah ya fara halitta kafin." Sai manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce, "Ya Jabiru, farkon abin da Allah ya fara halitta kafin komai hasken Annabi ne kafin." Sannan Annabi ya zarce yadda Allah ya halicci kowanne abu daga wannan hasken nasa, tun daga kan sammai da ƙasai da mala'iku da aljanu da rawahanai da mutane da dabbobi da tsuntsaye da ƙwari da aljanna da wuta da rana da wata da taurari, kai da duk wani abu da Allah ya halitta, to ya halicce shi ne daga hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Wata rana na Aisha radiyallahu anha tana ɗinki da daddare, sai allurar ta faɗi, kuma fitilar da ke cikin ɗakin ta mutu. Tana laliban yadda za ta kunna fitilar, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya shigo cikin ɗakin. Nan take ɗakin ya cika da haskensa. Nana Aisha radiyallahu anha ta ga allurar kuma ta sa zare a cikinta, duk da hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Hakika Annabi sallallahu alaihi wasallama shine sirrin duk wani haske. Haskensa shi ya haskaka duniya da lahira, saboda haskensa ya zamo cewa shi ba shi da inuwa, dan babu wani haske da zai iya haske shi har a ga inuwarsa. Shehu Alfazazi a cikin Ishiriniya yana siffanta hasken manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da cewa huwa shamsu nuru wal bariyatu anjamu. Ma'ana, Annabi kamar rana yake wajen haske, duk da ya fita, su kuma ɗaukakin mutane kamar taurari suke. Sadakallahu lazim. Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al wala hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi azim.
Alhamdulillah, kaga sai a sai da Hafsat kenan ta kawo mana ta goma shi na akan haske. La ilaha illallah. Haske na shugaba sallallahu alaihi wasallam, wanda shine ma gabaki ɗaya a tun farko, shine gabaki ɗaya asalin samuwa ɗin kenan, sai da Rasulullahi. To, insha Allah ba za mu ɓata lokaci ba, za mu tafi ga Asaida Nana Khadija. Allah ya ƙara miki lafiya da ƙwarin gwiwa kuma. Za ta yi kuma ta riƙo tsarabarta mai nauyi wanda za ta zazzage a wannan taro mai albarka. Ita ma dai akan sifofin shugaban ne. Allah ya saka muku da alkhairi. Masha Allah.
Shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallama, fuskar Annabi sallallahu alaihi wasallama ita ce take ɗauke da goshinsa, idanunsa, kundukukinsa, hancinsa, bakinsa, haƙoransa, haɓarsa da kuma gemunsa. Da sannu za mu ware wasu daga ciki mu yi bayanin su filla-filla, insha Allah. To amma ana cewa fuskar sa kewaye take, sannan tana da haske, kai ka ce rana ce take zarya a cikinta saboda kyau. A nan ma Shehu Alfazazi yana cewa wa wajhun jamilu lilittiqa wa bidanatu, ma'ana Annabi yana da fuska kyakkyawa da kuma abokai da yake yin sirri da su. Goshin Annabi sallallahu alaihi wasallama, haka goshin Annabi sallallahu alaihi wasallama ya kasance mayalwaci ne wanda aka yi masa ado da tabar raunin da ya samu wajen yaƙin Uhudu, kai ka ce wata ne a ranar farkon tsayuwarsa, yana ƙyalli da haske a cikin goshinsa sallallahu alaihi wasallama. Shi yasa Shehu Busiri yake cewa muzhirin shiddatil jabina alal bur'i kama azharal hilal bara'u.
صل يا ربنا وسلم على من هو للخلق رحمة وشفاء. الله الله.
Ma'ana a goshin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akwai wani tabar rauni wanda ya warke, yana kama da jinjirin wata a daren farko saboda kyau. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al-haqqi wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim.
To Allah ya saka wa Nana Khadija da alkhairi saboda ta yi mana bayani akan fuskar manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda Allah ya mai tagomashi ya azurta shi ta kallon wannan fuskar, to an gama samun arzikin duniya da lahira. Allah ya nuna mana wannan fuskar ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, wanda fuskar ta fi rana, ta fi wata, kuma ta fi tauraron falaki, in ji Maulana. Allah ya ƙara wa Annabi daraja. Yanzu zan tafi ga mai tsaraba ta gaba, ita kuma a Sayyida Nafisa, ita kuma za mu ji mai ta zo mana da shi.
Za su je su buɗe gida ne a
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Haɓar Annabi sallallahu alaihi wasallama. Sannan haɓar Annabi sallallahu alaihi wasallama ba gajeriya ba ce, yana kuma da cikakken gashi, yana kuma da cikakken gashi, yana kuma da cikakken gemu mai kwarjini wanda yake ƙunshe da furfura guda 17 sallallahu alaihi wasallama. Sannan kundukukin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan kundukukin nasa wato saman kunci kaɗan, santsi ne da shi kuma gashi da kyau a tare da shi, yana ƙyalli sallallahu alaihi wasallama. Girar Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da yawan gashin gira wanda yake a tankware kuma gashi da kyau a tare da shi sallallahu alaihi wasallama. Hancin Annabi sallallahu alaihi wasallama, sannan hancin Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da tsayin karan hanci. Kuma a tsakiyar karan hancin nasa akwai wani ɗan tudu kaɗan wanda yake tashin haske sallallahu alaihi wasallama. Bakin Annabi sallallahu alaihi wasallama, Annabi sallallahu alaihi wasallama mai mayalwacin baki ne, domin a wajen Larabawa shi ne ado da wajen namiji, kuma da kyawawan leɓɓa na sama da na ƙasa. In ya buɗe bakin shi zai yi magana, haske ne da ƙamshi suke fitowa, in kuwa ya yi murmushi sai ka ce walƙiya ce ta haske.
Amma dai haka nan za mu je kawai, ba abin da zai faru.
Maulana Sheikh Malam Sani Mai Allah ya jaddada rahama a gare shi, ya faɗa a wata ƙasidar shi ta Hausa yana cewa, in
Yana da kyau a ɗauko Kawai sai a je a ɗauko kawai.
Nutsuwa ce gare shi, in yayi murmushi sai ka ce walƙiya.
Allahu ya sa mu ga manzo Ra'ufu, ya cece mu dukkan mu baki ɗaya.
صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره.
Masha Allah. Wannan kuma ta yi mana fashin baki akan fuskar manzon Allah. A za yi mana bayani akan fuskar ne jimilla, yanzu kuma ita ta fitar da fuskar, ta yi bayani filla filla. Allah ya saka mu wannan 'yan makaranta da alkhairi. Yanzu kuma za mu tafi wajen Sayyida Hauwa Kulu, babar mutane, insha Allah. Ta ne za ta yi bayani na gaba, insha Allah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Haƙoran Annabi sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da kyawawan haƙora a jere a cikin bakinsa. Idan ka kalle su, sai ka gani su kamar ƙanƙara saboda kyau da haske a gare shi, da kyakkyawar wushirya wacce idan yana magana sai ka dinga jin wata iska mai sanyi tana fitowa daga gare ta, sallallahu alaihi wasallama. Idanuwan Annabi sallallahu alaihi wasallama, hakika Ubangiji ya gwada ƙasaita wajen halittar idanun manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Babu wani mai idanu irin wannan sai shi kaɗai. A zahiri, kamar yadda ake siffanta idanuwansa, ake cewa shi mai farin ido ne kuma mai tsananin baƙin ƙwayar ido ne, ma'ana farin idonsa fari ne fat kamar madara, baƙin kuma baƙi siɗik, yana ƙyalli, ga kuma wani ado da aka yi wa idanu da wani zane ja yar a tsakiyar idon, kai ka ce ruwan zinare ne, sallallahu alaihi wasallama. Annabi sallallahu alaihi wasallama mai hasken ido ne kuma yana da yawan gashin makyaftan idanunsa, za ka gani su gazar-gazar gwanin sha'awa. Haka kuma tsagar idon tana da yalwa, kuma wannan ita ce alama ta kyakkyawan idanu. Annabi sallallahu alaihi wasallama yana gani da idanuwansa a cikin duhu kamar yadda yake gani a cikin haske. Yana ganin wanda yake bayansa ba tare da ya waiwaya ba. Idan ya daga kansa sama, yana ganin masarautar Allah ta sammai. Haka idan ya kalli ƙasa, yana hango har ƙarƙashin ƙasa ta bakwai da wannan idon nasa. A taƙaice, wannan idon nasa da shi ya ga zatin Allah maɗaukakin sarki. A nan Shehu Ibrahim Inyas radiyallahu anhu yake faɗa a cikin diwani: Alaika salatullahi summa salamuhu salatan turaqina ila zikr wal hudi.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
Wa azhara launin ada ajal aina tazdari da aini maha inda likamilati tarta'u.
عليه صلاة الله ثم سلامه صلاة ترقينا إلى الذكر والهدى.
Ma'ana Annabi yana da hasken launi, yana da dara-daren idanuwa, kyawun idansa yana wulaƙantar da idon ɓauna lokacin da take kiwo a cikin daji. Alhamdulillah, Allah ya ƙara wa Annabi daraja da wasila da fadila fi jannat sallallahu alaihi.
Alhamdulillah, ni daɗin ma ya ishe ni, na ma kasa cewa komai. To Allah ya nuna mana wannan idanuwa wanda tunanin mai tunani ko kaifantawa mai kaifantawa ba zai iya gano kyan idon ba sai wanda ya gani. Allah ya nuna mana wannan zunzurutun kyawun idon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Za mu je da mai tsaraba ta gaba, Sayyida Zainab. Su ke ma kun ci dukan ku, Allah ya ƙara muku ƙwarin gwiwa da kuma tabbata a cikin wannan hidima ta shugaba sallallahu alaihi wasallam. A Sayyida Zainab haki.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. Wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallama. Wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance madaidaici ne, kuma wuyansa a tsaye yake ɗas. Wuyan Annabi sallallahu alaihi wasallam ƙyalli yake, wane tatacciyar azurfa a wajen haske. Idan gashin kansa ya zubo a kan wuyansa, sai a dinga ganin hasken wuyan yana kunnowa ta tsakanin gashin, musamman ma da daddare. Maulan Mushak Malam Nasir Kabara yana cewa ko azurfa ta yi kaɗan, kyan wuyansa yadda yake.
San ka nake ayyuka
Je ki duba ki gani yana danja ko baya yi.
Ko azurfa ta yi kaɗan, kyan wuyansa yadda yake.
Allah sarki, san ka nake,
ayyuka na dan ka nake. Ma'ana, kafaɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai madaidaicin kafaɗa ne, kuma mai madaidaicin kafaɗa ne, kafaɗarsa a tsaye take ɗas. Kafaɗar Annabi sallallahu alaihi wasallam, Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance mai manyan kafaɗu ne, kuma mai manyan kafaɗu ne.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق.
اللهم صل على سيدنا محمد
الفاتح لما أغلق والفاتح لما سبق ناصر الحق والهادي إلى صراطك المستقيم. To wannan a Sayyida Zainab kenan, Allah ya saka mata da alkhairi, ya mana tukuici da Madina, ya mana tukuici da Madina ga baki ɗaya. To a yanzu za mu je ga mai karatu mai tsaraba ta gaba, wato a Sayyida Khadija ta biyu. Eh, Khadija guda biyu ne. To Sayyida Zuhuri ya ce Ummu Kulsum, sai da Ummu Kulsum yanzu za mu saurara insha Allah. Hajiya Ummu Kulsum. تقدم مشكور. Ba wani tsara da ba a caza.
Idan kana da caza ka kawo min
Wallahi ba caza. Da an sassa caji nawa yi? Wallahi ba caza.
Dan muryan ta riƙe ki ba wata mana.
Daina sa abu. Zaki. A Sayyida Ummu Kulsum, an samu taraki na saboda tsayawa da jajircewa akan hidimar shugaba. To da abin ya riƙe muni, to Allah ya saka da alkhairi. Wannan ma wani ɗayi ne, wani ɗawo ta aka yi miki, Allah ya saka miki da alkhairi. A yanzu za mu je ga tsaraba ta gaba, wato a Sayyida Khadija ta biyu. Allah ya saka wa kowa da alkhairi. A Sayyida Khadija.
Bismillahirrahmanirrahim.
Daina sawa.
Bismillahirrahmanirrahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama, da farko dai tafin hannun Annabi sallallahu alaihi wasallama yana da laushi, ga taushi, sannan kuma ga haske, ga kuma uwa uba yawan kyauta. A cikin wannan ma'ana, Maulana Sheikh Malam Sani Abubakar mai Ishiriniya, Allah ya jaddada rahama, yake cewa: Alaihi salatu lahi summa salamu salatin rabbi la ila zikri wal hubi walam ara kaffan za talini wa kaffi ladifan lastin za talini
Alaihi salatu
minawwar.
Salamun alaika ya karimun mukarram, ma'adana sirrullahi kanzul ilahiya, walam ara kaffan za talina ka kaffihi latifat lamsin za da judin munawwaratu.
Alaihi salatu lahi thumma salamu salatan turakina ila zikr wal
ولو أرى كفا ذات لينا ككفه لطيفة لمس زاد جود منورة. سلام عليك يا كريم مكرم وآدم سر الله كنز الإله.
Ma'ana, ban taɓa ganin tafin hannun ma'abocin laushi kamar tafinsa ba, ga taushi, ga haske, ga kyauta, ga haske. Ɗan yatsun hannunsa dogaye ne, ga su da kyau, aka ce kamar an yi saƙa da su. Sannan azurƙaƙƙen yatsunsa akwai gashi a kwance lif lif kwanci. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal fatih lima sabaqa sirati bil wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadri wa
To alhamdulillah, wannan ita ce ƙarshen tsaraba ta farko.
Wayannan 'yan makaranta ta Wifadun Nabi sallallahu alaihi wasallam, tun daga kan Sayyida Amina har zuwa ta ƙarshe na Khadija, Allah ya saka wa kowa da alkhairi. Suna sauran 'yan makaranta da suke zaune suke saurara, Allah ya saka wa kowa da alkhairi, har da wanda suke bacci. Allah ya ƙara annabi daraja. Da kuma baƙinmu da suka yi tattaki tun daga garin Zaria har zuwa wannan gari ta Kano, ina kowa fatan alkhairi, kuma Allah ya sa da kowa da shugaba sallallahu alaihi wasallama. To, kafin wayannan masu karatu masu albarka su sauka, za mu gayyaci Sharif Umar domin ya ƙara mana madadi a cikin wannan al'amari na daga a yabo na shugaba sallallahu alaihi wasallama, domin ya ƙara kamsasa mu, ya ƙara jijjiga mu, ya ƙara jazabta mu a cikin al'amarin. Kuma wayannan masu karatu, malamai masu albarka, za su yi rufa mai baya. Allah ya saka da alkhairi. Bayan Sharif Umar ya gama jijjiga mu, to daga cikin su ma su yi kasida a taƙaice, sannan su sauka ga baki ɗaya. Akwai yan uwa daga cikin yan makaranta wanda su ma za su hau su gabatar da nasu kasida. Allah ya ƙara annabi daraja. Yau daɗi kan daɗi.
Kan fa ku ciran waya ba. Kai waya ta ci.
Kai, waye baro kulli na?
Abdul, nawa na yi? Amani
Malam Buhari ne kawai.
98. Wannan ma ya ƙare sai
Mutane dai da ɗan yawa cirewa.
A wannan kebul din na wancan masifaffen ne. Malam Sawa.
Wa kuka baro wancan abin?
Yarda da ni ya annabi, kawun da ni ya mai gida. Ya annabi, kawun da ni ya mai gida. A yarda da ni ya annabi. Rabbi kai tsira da aminci gun Rasulullahi. Saka alai har ashabi da auliya Allahi. Saka shakri jani jiyari barama arifin billah. Rabbi ka da matabbata ta wani iya ƙaunar mai gida. Mai gida mai gungari. Ya sa jira mahfuza, assalamu alaiki. Wani mai rauni mai zunubi ya zo bara a gidanki. Garibin ne a cikin gidan kun mafi mun ɗauki. Kuma ni sabati istiqama in tabbata a gaban mai gida. Ɗan gida. Labbai ka sadauki shugaban digalin Allah. Kofar samun yardar Ubangiji manzan Allah. Duk wanda ya kauce bai biyo ba zai sha bulala. Faruk ne yau ma yake bara dan ya ci alfarmar kuma gida. Fa aina da zahabun yan uwa don ku zo ku mulki. A cikin mahabubul azamu mai yi nan take. Dan Amina da Abdullahi cikakken dan aike. Ka yarda da mu ya Ahmadu, ka munta da mu ya mai gida. Ya mai gida. Aya akramal kurama sallama ke a gare ka. Mai sa da karamci.